Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Wike ya nemi afuwar Oshiomhole, ya nuna da na sanin taimakawa Obaseki. Jama'a, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gwamnan jihar Rivers ya nemi afuwar tsohon shugaban APC Adams Oshiomhole bisa abin da ya faru a Edo a watan Satumba shekara ta 2020. A wurin ƙaddamar da katafariyar gada, Wike ya ce ya yi nadamar goyon bayan tazarcen gwamna Godwin Obaseki. Adams Oshiomhole ya je jihar Rivers ne domin amsa gayyatar Wike na buɗe gadar da ya gina a yankin Obio Akpor. Gwamnan Nyesom Wike na jihar Rivers ya nemi afuwar tsohon shugaban APC na ƙasa Adams Oshiomhole, ya ce ya yi da na sanin goyon bayan tazarcen gwamnan Godwin Obaseki na Edo a watan Satumba 2020. Wike ya nemi afuwar Oshiomhole ne a wurin ƙaddamar da wata katafariyar gadar sama a ƙaramar hukumar Obio Akpor wanda tsohon shugaban APC ya jagoranta, kamar yadda jaridar Vanguard ta rahoto. Kamar yadda jaridar Channels TV ta rahoto, gwamnan na cewa ya koyi darasi kuma abun da ya riga ya wuce a mance da shi kawai. A kalamansa, kamar yadda ya faɗa: "Zan yi amfani da wannan damar na nemi afuwar. Na je jihar Edo domin tabbatar da ɗan takarar da kake so bai kai labari ba. Na ce ba zai kai nasara ba, kuma hakan aka yi." Ya ce, "Na cimma nasarar aikin da aka tura ni a lokacin, amma a yanzu an yi walƙiya, mun ga fuskar kowa. Yanzu mun zama abokai, abin da ya wuce ya riga ya wuce," in ji Gwamna Wike, babban jigo a jam'iyyar PDP, ya faɗa wa tsohon shugaban APC Adams Oshiomhole. "Ina mai baka haƙuri daga cikin zuciyata. Mutane za su yabe ka idan ka musu abin alheri, amma za ka ji maganganu ta ko'ina idan ka ce musu su yi haƙuri. Na tabbata mutanen jam'iyyata ba za su iya komai ba, sai dai Wike a can baya, amma yanzu saboda na ce a gyara, a cika alkawarin da aka ɗauka, to na zama maƙiyi. Su ne fa mutanen da ba su da aiki sai yabona dare da rana." To jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha mai albarka Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha kowane lokaci domin kawo muku labarai ingantattu da kuma abubuwan da ya shafi ƙasa da duniya baki ɗaya. A huta lafiya.